أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق حاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والهمة يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله. Yau muna zama na 12 a cikin Rimahu na Shehu Umar Futi. Askanallahu min bahari ulumihi. Yana cewa bayan mun yi magana akan sayaha na baya na Sahal bin Abdullahi Tustari, ya ce a falon rihilati min al-hawa ila al-aqli wa min al-jahli, wato rihilatu min al-jahli ila al-ilmi, rihilatu min ad-dunya ila al-akhirati, rihilatu min al-istida'ati ila at-tabarru'i min al-hawli wal quwwati, rihilatu ila an-nafs min an-nafs ila at-taqwa, rihilatu min al-ardi ila as-sama'i, rihilatu min al-khaliqi ila Allah. Duk ya bayyana menene mafificin rihila. To sai ya zo ce wa ƙala inda ƙauli ta'ala, Ubangiji ya faɗa falladhina hajaru wa khuriju min diyarihim wa uzu fi sabili. Falladhina hajaru, wanda suka yi hijira, wa khuriju min diyarihim, aka fitar da su daga gidajensu, wa uzu, aka cutar da su, fi sabili, a tafarkina. Wato qutila bi mahabbatil fuqara'i wa mujalasatin wa tazanni bi zayhim, li'anna al-faqara huwa tariqul haqq. Wato an kashe su bi mahabbatil fuqara'i saboda sun so fakirai, saboda sun zauna da fakirai, saboda sun yi ado irin na fakirai. Sai aka ce ma'anansa li'annal faƙara, domin shi faƙiri huwa ɗariƙul haƙi, shine hanya ta gaskiya, shine hanyar gaskiya. Wato wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna. Wa'annan su ake nufi duk saboda su ne duk Allah yake yin abubuwa a kansu. Sai aka ce ala taral Mustafa salawatullahi alaihi, baka ga manzo Allah ba ne?
Lama jalasa ma'ahum, lokacin da manzo Allah ya zauna tare da su, kalman shine almahayya mahayyakum wal mamatu mamatukum. Almahaya mahayakum, rayuwan taku ce, wal mamatu mamatukum, mutuwar ma taku ce. Abin da ake nufi. Wa ƙara inda ƙauli ta'ala, wajen faɗin Ubangiji da yake cewa wala tarkanu ila lazina zalamu, kar ku karkata zuwa ga zalimai, fatamassukumun nar, sai wuta ta shafe ku. Ai la taktadu bil mara'in wal jahilina, kar ku yi koyi da masu yin abu dan a gani, kar ku yi koyi kuma da jahilai. Wa ƙurana usu'i, da abokanan zama mutanen banza, fatamasakun niranul bu'di, abin da ya shafe ku shine wutan nan ni nisanta gaban gaskiya, wa hubbul jahi, da san alfarma, wa ri'asati, da son shugabanci, wata lahaƙakum niranul bid'ati, sai ku riski wutan nan na bid'a wa dalali, da bata, wannan na tabewa ne, Allah yake yi. Wa idan la taskunu ila nufusikum azzalima, kar ku natsu ku zauna cikin son zuciyanku nan azzalimatun zalima li jahaliha, saboda jahilcinta da rashin sanin wane ne abin da ake nufi. Jahilcin shine mai huququl lahi, haƙƙin Allah da yake kai. Wanda suka karkata suka san Allah, in mutum yana cikin duhun jahilci, to wannan ɓangaren ke ɗauka kawai. Ƙal Kashani, man lam yastahab bi hakimin, duk wanda bai yi abokanta da hakimu ba, au imaman, ko wanda bai yi abokanta da limami a ilimi ba, ya kunu batilan abadan, har abada ɓacece ne. Shine maganan manzala, salil ulama'a wa haladal hukama wa sabal kurama, da manzala yake magana. Idan baka yi abokanta da hakimai ba, to baka yi abokanta da imamai ba. Imamu wanda ake faɗi ba liman na kan hanya ba, za a shiga damuwa. Ƙallahu ta'ala, Ubangiji ya ce, wala tarkanu ilal lazina zalamu, kar ku karkata ku bi wa'inda suka zaluntar da kansu, fatamassakumun nar, to wuta ita ce makomarku, wato wuta ita za ta kama ku. Wa qala Sahlu bin Abdullahi Tustari, Sahlu bin Abdullahi Tustari yana cewa la ta'tamadu fi dinikum illa sunniyun, kar ku yi dogaro cikin addininku sai ga sunni. Bi ma'ana ba an ce sunni ana nufin ba wanda yanzu suka ƙaƙaba kansu suka ce su ne Ahlus sunna ba. A'a, yamiluna ilal haqi, abin da ake kira da sunni, mazhaban sunna. Wato malamai sun ce abin da ya shafi mazhaba na sunni matafiya takwas ne.
suka haɗu suka yi sunni. Matafiya takwas ne, akwai ƙurra'u, akwai muhaddisin, akwai fuqaha'u, akwai sufaye. Zubi-zubi ne, gida takwas ne aka haɗu aka ce wa'innan su ne sunni. To kuma su ba a lura kamar maganan baya, ba a lura da a cikin faƙihai akwai masu suka mutanaddi'una, a cikin malaman usulu akwai wanda suke su ma suke da karkata, a cikin sufaye akwai wanda suke, to ba su ake nufi ba. A'a, asalin manufan abin da aka jingina wa Rabbul Izzati, aka jingina wa manzala, to su ne ake kamawa a fitar daga cikin abubuwan yadda yake gudana. Malamai dai sun yi magana sosai sosai, sai dai mutum bai ji ba, ba za a iya hana shi ba, zai yi abin da zai iya. Iza lam tastahi fasna ama shita, idan ka san ba za ka ji kunya ba, ka aikata abin da ka so. Wa qala Hamdun al-Qassar, Hamdun al-Qassar yake cewa la tusahibal asharara, kar ka yi aboki da asharari, fa inna zalika, yin abokantaka da asharari, ya muka suhbatul akhyari, yana haramta maka ba za ka iya yin abokanta da zaɓaɓɓun bayan Allah ba. Wa qala Ali bin Musa Ridan, Ali bin Musa Ridan ya faɗa an abihi, daga babansa, an Jafar Sadiq, ƙala ya ce, la tarkanu ila nufusikum, kar ku karkata zuwa ga kawunanku, fa innaha zalimatun, domin son zuciya zalunci ne. Kaga wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la marata bisu'i wa amma ma khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa, ka gani, anil hawa. Ita nafsu ga aikinta. Wa qala Sahal bin Abdullahi Tustari, Sahal bin Abdullahi Tustari yana cewa la tujalis ahlul bid'ah, kar ku dinga zama da ma'abutan bid'a. Wannan wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar, duk akan sa ake magana. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, ya yi walazina amanu, ya ku wanda ku imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi alwasilata, ku nemi tsani zuwa ga Allah. Wato ibtagu ilaihi alwasila, ku nemi tsanin da zai kai ku wajen Allah. Kala shehana radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Tijjani ya ce to ma'ana tsarin da zai kai ku wajen Allah, wa ana bihi yukhaz min hadhihi al-aya, ana ɗauka ne daga wannan aya ala tariqi ahlul isharati. Sai ka duba ahlul isharati me suke ma ishara. Wabtagu ilayhi alwasilati, abin da ake nufi da wabtagu, ku nema ilayhi zuwa ga Allah, alwasilatu abin da zai sadar da ku da Allah, allati la tanqadiuna biha an gairihi, wanda ba za ta yanke ba wani mayanka da za ta yanke tsakaninka da Allah.
Litasilu bihi, dan ku sadu da shi. To me abin da Shehu ya ce, wala wasilatun azam min annabi, ba aikinka ba, a'a, wala wasilatun, babu wani tsani a azamun minan nabi wanda ya kai annabi girma, babu shi. Aikinka ai zato ne, aikinka me garantinka ka aikinka Allah ya karɓa? Ai zato ne. Amma asalin annabi ba zato cikin lamarinsa gabaki ɗaya. Eh, wala wasilatun azam min annabi, wala wasilatun ila annabi azam min salati alaihi. Babu wani wasila da ya kai annabi, ba kuma wasila zuwa ga annabi da ya fi salati. Kaga an nannaɗe maka, an ajiye maka, ya rage maka ka yi fashin baki. Eh, amma duk inda za ka juya ba wani aikinka da za ka yi wannan aikin wanda ya kai wannan wasilan kama annabi. Domin ai Allah ya faɗa mana, mannan lahu alaina bihi, laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kuma ko min anfusikum ko min anfusakum, mun turo muku annabi zaɓaɓɓe, ko mun turo muku annabi daga cikinku. To duk wayannan babu azamu wasilatun min rasulillahi, babu wani wasila wadda ta kai wannan. Wa min jumlati ma yabtagi, daga cikin jumlan abin da ake buƙata min alwasilati ila Allah ta'ala, wanda wasila ce wanda za ta sada mutum zuwa ga Allah, a shehul kamili, shehi kamili wanda zai ja ka zuwa ga Allah. Fa innahu, wannan min a'zamul wasa'il lillahi ta'ala, yana daga cikin mafi girman wasila zuwa ga Allah maɗaukaki. Wal mar'u ma man ahabba, mutum yana tare da abin da yake so. Wa man ahabba qauman fa huwa ma'ahum, duk wanda ya so mutum yana tare da su. Rawal Bukhari wa Muslim an Anas radiyallahu ta'ala anhu anna rajulan sa'ala nabiyya an sa'a. Wani mutum ya tambayi manzo Allah a riwayan Anas akan tashin kiyama. Faƙala, ya ce wa manzo Allah, mata sa'atu ya Rasulullah, wani lokaci ne ranar tashin kiyama? Ƙala, manzo Allah ce, wa ma adatta laha, me ka tanada mata kake tambaya? Ƙala, sai ce, la shay'an, ba wani abu, illa ni uhibbullaha wa rasulahu, sai dai ina son Allah, ina son manzo Allah. Faƙala, sai ce, innaka ma man ahbabta, kana tare da abin da kake so. Ƙala Anasun, Anas ya ce, fama farina bi shay'i fama farina bi shay'i farana bi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu yi farin ciki da wani abin da ya fi wannan farin ciki ba, kasancewa faɗin manzala, innaka ma man ahbabta, kana tare da abin da kake so. Sai ana sai ce, ba na hubbun nabiya, Allah ka shaida na son annabi Muhammadu kuma yadda muke son su Anas, muna son annabi. Ya ce wa Ababakarin wa Umara, muna son Abubakar, muna son Umaru. Wa arju an akuna ma'ahum bihu bi iyahum, ina ƙaunan mu zamo soyayyar tamu ta yi daidai da abin da za mu samu tare da cikin wannan soyayya. Wa in lam amal amalahum, ko da ba mu yi aiki irin nasu ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce yuhshar mar'u ala dini khalilihi, ana tada mutum ne akan addinin khalilihi, abokinsa. Fal yanzur ahadukum man yuhallil, to kowa ya duba ya ga waye kamata yi aboki da shi. Kowa ya duba ya ga waye kamata yi aboki da shi. Fa idza alimta haza, idan ka san wannan, ayyuhal ahu, ya kai dan uwa, fala tuhallil illa man yanhadaka ila Allah halahum. Kar kai abokanta sai wanda zai zaburar da kai, halinsa zai zaburar da kai wajen Allah. Eh, kar kai abokanta rusheshe, kai abokanta da wanda halinka zai zaburar da kai zuwa ga Allah. Wa yadullaka ala Allahi maqalahum, kuma ya nuna maka zancensa ya sa ka bin Allah. An ce a hikamar abaiya yana cewa man dallaka ala duniya, man dallaka ala Allah faqad nasahaka. Wanda ya nuna maka Allah ya maka nasiha a duniya, an-nasihatu. Wa man dallaka ala duniya faqad at'abaka. Wanda ya nuna maka duniya ya wahalar da kai. Eh, wanda ya nuna maka duniya ya wahalar da kai, amma wanda ya nuna maka Allah ya yi maka nasiha. Wala yakunu hakaza, haka ba ta samuwa ga mutum illa ahlullahi, sai ma'abutan Allah, almutajarriduna amma siwallahi, wanda suka tsaya suka kada komai, Allah ne manufansu. Almuqabiluna alal maula, wanda suka fuskanci Ubangiji. Falaysat lizat illa fi mahaladatihim, ba wani muhallalatihim, ba wani jin daɗi a rayuwa sai abokantaka da su. Wala sa'adatun, babu arziki illa fi hidimatihim, sai cikin yi musu hidima, wa musahabatihim, kuma da yin abokanta da su. Wasta ganantum wa alwaqata, ka amfana da lokaci fi sufatin, cikin abokantakansu. Wa hadar da'iman ma'ahum, kowane lokaci ka kasance tare da su, bi kalbika, da zuciyanka, wa ƙalibuka, da kaiwa da komowanka. Tasir ilaika zawa'idahum, to za ka samu ƙaruwa da yake narkuwa zuwa gare ka. Wa ta'ammuwarka fawaidahum, wa tagammaruka fawaidahum, fa'idodinsu za su dinga nitsar da kai cikinsu. Wa yaslah zahiruka, zahirinka zai gyaru bi ta'addubi bi adabi, saboda su kala da tu da irin ladabinsu. Wa yushraka baɗinuka, baɗininka zai haskaka bi tahalli, da ado, bi anwarihim, irin ado na haskensu. Fa inna man jalasahum, duk wanda ka zauna da masu irin wannan janasa, za ka zama irin jinsinsu. Eh, kun ga idan ka zauna da mata, to za ka ga banda ƙarya ba abin da za ka yi. Za ka yi siffa irin na mata ne. Mata ne abokanan zamanka. To ai za ka ga har Ƙwalisa da daudanci yana fita a wajensu. Idan ka zauna da maƙaryata, za ka ga ɗabi'a ka irin na maƙaryata ne. Ba ka da kuɗi, ka zauna cikin masu kuɗi, kuma masu kuɗin 'yan ƙarya, to komi so kake ka zamo irinsu. Idan ka zauna duk man jalasa janasa. Eh, man jalasa janasa. Idan ka zauna da mutum, to za ka zama irin jinsinsa. In ka zauna da ahalul la ilaha, to ‘yan la ilaha za ka tashi irin. In ka zauna da maƙaryata, to maƙaryata ne. In ka zauna duk gurin zama, kowane guri ne na zama ne, in ka duba irin gurin, kaga wayayyu ne su a matsayin 'yan gari ne. Ko mutum baya da ko kobo, za ka ga yana nuna ma shi mai kuɗi ne ya wadatu. Man jalasa janasa. To saboda haka sai mutum ya duba ayyuhuma yuhallilu, waye zai zama abokinka? Eh, in ka zabi haka shikenan. Eh, eh. Haka ne ko? Fa inna man jalasa mujanasa, ai ruwa baya ƙuna, ba shi da zafi, amma saboda mummunan aboki in aka haɗa shi da wuta sai a ce maka ruwa ya ƙona mutum. Eh, ruwa ya ƙona mutum. Ya ruwa zai ƙona ka? Ya ƙona ka ne saboda mummunan aboki da suka zauna tare. Ya jikin? Na ji tsoro tun da ban saba ganin ka haka ba ne. Fa'in jalasta ma almahazunu hazinta, idan ka zauna tare da wanda yake cikin baƙin ciki, to kai ma baƙin cikin zai ɗona maka, saboda ka gan shi yana angry, yana cikin ya kasa natsuwa, to sai abun cap zai taɓe ka, ne zai taɓe ka. Wayin jalasta ma almasururu sarrarta, idan ka zauna tare da mai farin ciki, yanzu nan za ka ga abokantan ya yi tasiri. Eh, za ka gani. Eh, ba ka zama da mai farin ciki, in ba ka yi sa ba sai ka ga in kiɗa ake mar yana rawa, sai ga kai ma ka shiga rawan baka sani ba. Eh, haka ne. Wayin jalasta ma algafilina sirta ilaika gafalatan, haka an ka zauna tare da gafalalle, to wannan gafalan za ka yi aransa a wannan lokacin ka kujonu. Wani jalasta ma zakirina, idan ka zauna tare da masu ambatan Allah, in ta ba ta min gafalatika, za ka faɗaka daga barin gafalanka. Ka zauna wajen masu zikiri, ana zikiri kan za ka ga hankalinka ya fara maili zuwa gare su. Kowanne haka ne, ko mutum ya da ko bai da ba, haka ne. Wasarat ilaika alyaqazata, to a wannan lokacin za ka gane ka faɗaka daga baccinka. Fa innahu qaumun, to mutane ne, la yashqa bihim jalisahum, wanda ya zauna da su baya tabewa. Fa kaifa yashqa khadimhum, ya wanda ya masu hidima zai taɓe, wa muhibbuhum, ya masoyinsu zai taɓe, wa nisahum, ya wanda ya zauna da zakirai zai yi ɗebe kewa da su zai taɓe, ba zai taɓe ba. Wa ma hasan maƙila, mamakin abin da za a faɗa a cikin abin da aka faɗa. Ya sadatun min izihim, ya sadatun, ya shugabanni, min izihim a ƙadamun, wanda buwayansu a ƙadamun fawqal jiba, ƙafafuwansu yana sama da dutsuna ne maɗaukaka. In lam akun minhum, in ban kasance tare da su ba, falifi zikirhim izun, to yawan ambatonsu ina da buwaya waje, ina da kuma alfarma saboda zama da su, ko saboda in lam akun minhum, in ba na tare da su, falifi zikirin, to ambatonsu da nake yi ina da buwaya da alfarma. Wa ahmadullah, na roƙon Allah, ayyuhal ashiki, mai ishki bege, li jamalihim, ga kyansu, wa muhibbun, masoyi, lil dariqihim, ga hanyarsu, wa kamalihim, da cikansu. Ƙarri aina bihim, Allah ka sanya idanuwanmu da su. Wa ta'allaq bi azyalihim, rataya bi azyalihim, da zailinsu. Wala taltafit ila shay'in, kar ka karkata zuwa wani abu, yusaddifu an janabihin, da zai toshe gaggabarin bin zakirai. Fa inna difili sahatihim, ƙaramin yaro wanda ke farfajiyarsu, la yuraddu, ba a koransa. Wani babihim, wanda ya zo ƙofansu, la yusaddu, ba rufe ƙofan. Walillahi daru qa'ilihim, daga mai fada ya sake fada, hum sadati, hum rahati, hum muniyati, Ahlus safa, hazul ma'alil fakhira. Hum sadati, me yasa za a kore ka bayan su ne shugabanni na? Hum rahati, me yasa za a kore ka bayan su ne jin daɗi na? Hum mun ko munbati, su ne maɓuɓɓuga na Ahlus safa, ma'abuta tsarkaka. Hazul ma'ali, sun tare alma'ali ya fakhira, suna da matsayi matsayi alfahira wanda ake alfahari da su. Hasha liman qad habbahum aw zarahum aw yalhamuhu sadati fil akhirah. Hasha, ya munana, liman qad habbahum, a ce wani ya so su, aw zarahum, ko ya ziyarce su, an yahmaluhu, a ce an kore ka, sadati fil akhirah, bayan su ne shugabannin mu a lahira. Ba zai yi haka ba. Suna cewa ahal tuka mirhamu ko wa miftahu abawu basadatul khairi tahdur majalisahum, ka ziyarci mazauninsu, tanal barakatuhum, za ka samu albarka. Wa quburum, in kuma sun mutu, zurha, ka ziyarce su, iza ma matu, bayan sun koma ga Allah. Ziyarar su ko ta ko'ina alhairi ne, duniyar na ukhra. Yana cewa wali bi suhbikum fadadun ala nasi, ai ni soyayya ta da ku fadala ne akan mutane. Wa kullu man habbakum, duk wanda yake son ku, arun min alba'asi, an tseratar da shi, an tsaraitar da shi daga barin laifi. Antum muradi, ku ne manufana. Wa ma fil kauni ya gairikum, a kaunu ba ni da wani ba ku ba, saboda ku ne na Allah wanda nake riƙe da ku. Lola kumu, ba dan ku ba, lan taɗibin nafsi wa amfasi, dukiyata da kaina da raina da bata daɗaɗa ba. La tahmuluni, kar ku jefar da ni, fa inni abdu hadaratikum, ni bawa ne na hadaranku, ina bin abin da kuke so. Mahallakum sadati, mahallinku shugabanni, minni ala ra'asi, na ɗauka yana kaina. Fada ba nafsana, Sai rai ya mana daɗi, wa ƙarra aina, idanuwa ta yi daɗi. Ayyuhal akhi sadiq, ya kai ɗan uwa mai gaskiya, fi muhabbatihim, akan son bayan Allah, almuta'alliqu bi zailihim, wanda ya rataya da zailinsu, almuntasibu ila hadaratihim, wanda yake nasabtuwa ni ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, ko ni baƙadiri ne, ko ni shazili ne, ko ni sunni ne, wa kai ka koma kansa, alƙa'imu bi hidimatihim, wanda ya tsaya cikin yi musu hidima, wale hanika alfauzu, to na maka farin ciki da ka samu rabo bil hayati tayyiba, rayuwarka ta yi daɗi, wa sa'adatul abadiyya, kuma ka samu arzikin duniya da lahira. Allah mu jana min. Wa hamdulillah, na roƙon Allah alama wa faƙaƙa akan abin da Allah ya datar da kai, wa hadaka, ya shirya da kai, lita'aridi, da wajen bijira, linafhatil maulaka, ka samu nafha, irin kyauta na Ubangijinka. Wa fi tanfil muktarina, a cikin tanbihul muktarina li Sheikh Abdul Aziz, li Sheikh Shahrani, Abdul Mawahib Sharani, daga Sheikh Abdul Mawahib Sharani ya ce, wa kana Abu Huraira ya ƙulu, Abu Huraira ya kasance na faɗa, yuta bi abdin yawmil qiyamati, za a zo da wani bawa ranar tashin kiyama, bayu qaf bayna yadillahi azza wa jal, za a tsaye da shi a gaban Ubangiji. Fa yaqul lahu azza wa jal, sai Ubangiji ya ce masa, hal ahbabta li waliyan, ka taɓa son wani waliyina? Ahabbaka lahu, in maka kyauta saboda shi. Fa hibbu ya ikhwani as-salihina, to ya yan uwana, ku so salihai, wata ka zo indahum ayadi, ku ninga kama kwanaki nasu kuna magana a kansu, fa inna lahum dawlatun yawmil qiyamati, domin wannan waliyan wanda ka so su, to suna da daula ranar tashin kiyama, wanda in ka shiga sai abin da Allah ya maka. Eh, inta wafi Dabarani, ya zo cikin Imamu Dabarani, inna li rabbikum fi yawmi fi ayyami dahrikum nafhatun. Inna li rabbikum, ku sani Ubangijinku yana da akwai wasu kwanaki na cikin nafha, akwai wani kyauta. Ala, ku sani, fata'ardu laha, ku tare ku zo wajen, lalla an tusibukum nafa, zai yi wannan kwanakin, a cikin kwanakin kwanan nan, kaga ko ba komai wannan yana daga cikin kwanakin maulidai. Eh, dan nafa ne ai, yana daga cikin tuna salihai, nafa ne. To wayannan irin karatun da malamanmu suka sani kenan, wanda malaman wahabiyawa ba su san shi ba. Ba su san shi ba. Eh, yuta bi abdin yawmal qiyamati fa yuqifu bayna yadi Allah azza wa jalla fa yaqul, hal ahbabta li waliyan, ka so wani daga cikin waliyaina, hatta ahabbaka lahu, in yi maka kyautan da zan yi dan shi, in yi maka. Fahibu ya ikhwani as-salihin, ku so salihai. Kaga wannan soyayyarmu da salihai ba wannan baya ciki. Sannan inna li rabbikum fi ayyami dahrikum, a cikin kwanaki akwai kwanaki na dahar, akwai nafatun, Akwai busa nafha wanda Allah yake kyauta, gazirun kyauta ne, amma ya kyautan take? Ya ce ala fata arzu laha, ku fito saboda wannan kwanakin, a cikin kwanakin ku fito, la'allan tusibukum nafa, dai yiwu ko kuma za ku samu. Fala tashquna ba'daha abadan, in kuka samu wannan kyautan har abada ba ku ba tabewa. Shine riwayan Dabrani. Fa ya fauza allazina nahdu ilaiha, mamakin wanda rabo ya sa ya zabura ya fita, wata ardu laha wastamaddu min tilka nafati madadan. Mutum ya fita, wata ardu laha, ya je wajen taron, wastamaddu ya samu madadi min tilka nafati madadan. Wai za kana inda zikirhim kama fil asaril mawquf wal habaril ma'ruf. Idan ka zo wajen taron, mu ce irin wannan maulidin manzala, maulidin Shehu Tijani, maulidin Shehu Ibrahim, duk a ina ne in ka zo ai ana ambaton salihai ne ko? To me yake faruwa? Da ka samu asar na wannan mawqifin. Don ka samu ta tanazzalu rahmatu, rama za ta sauko. Kaga wayin da zikirin salihina tunzulu rahmatu. A zauna a yi maganan bayin Allah kawai, rahama na saukowa. Wannan ba nafhan da manzo Allah yake magana ba ne? In ba shi ba ne a faɗa mana ya abin yake. Wa irin nasmati, da ka samu ƙanshi, fama ba laka bin muhabbatihim, to me za ka ce da kuma son su, wa hidimatihim, da musu hidima, wa ɗin hiyazi ilaihim, da tarowa zuwa gare su, walla yazibihim, da fakewa da su, wa musahabatihim, da yin abokantaka da su, wa muhaladatum, da yin muhalada kuna tare, wa dawamun nazari ila dal'atihim, da ka dinga kallon ɗal'ansu, huduwansu albahiya mai kyau. Wa minhum, daga cikin wayannan nafhan, zuwa kawai ka kalle su kamar yadda annafa in ka ga dama sarakuna in suka zo, nafa ce ilahiya, sarakuna su fito da kamar ranar sallah, ai da ka ga adon wannan da irin kallansa, wannan da irin nashi, wannan da irin nasa, wannan da irin nasa, nafa ne. Wani za ka ga ka yi ta'alliki da abu ɗaya, wani haka nazaran da haiban da kyau da yake fitowa, duk ai nafa ne ilahiya. Idan a motoci ne na gwamnati, saɓanin dokuna, in suka fito su ma suna fitowa ne da irin kallonsu, kowace da irin yadda ta fito, da irin shigan da mutum yake zai zaɓa, duk sunansa nafa kowanne, mana an ba wa ido abinci. Ko? Wannan kowa ya yadda a duniyance ma ka yadda da haka. Eh, in akan hanya kake, in wannan ta wuce, wannan ta wuce, ya kace ce Allahumma rizquna, in mu ma mu yi arziki mu samu kuɗi mai canjin mota. Ko? Wani ga su nan dai. To wa minhum, daga cikin wayannan mutanen, daga cikin wayannan mutanen, man iza nazara ilayka nazaratan, in ka kalle shi, man nazara ilayka nazaratan, in ya kalle ka, ridan tas'adu sa'adatan, kallo na soyayya ka azurtu sa'adatan, arziki la wata ba da abadan. Da Allah akwai wanda yake musun in Ministan mai idan ya kalle ka ya soka, ko ministan kuɗi idan ya kalle ka ya soka, sai baka dala. Yanzu nan a minti 10 kai an yanke maka talauci. In ya kalle ka ya soka, nazarata ridan, in ya kalle ka ya soka, yanzu nan ya bincina maka, sai ya ce ya baka dala 500,000 ka canza, ya baka a gwamnatance, ba za a kuma tuhume shi ba, an ba shi izinin ya baka, ya dawo da kuɗin. Kai kana zuwa shi kenan. In aka baka dala dubu nawa na ce? Eh? 500,000. Ana baka dala 500,000 halan, a ce irina ne, ai an yanke maka talauci. To wannan kujera ne na wulaya. La shaqawatu ba da. Wa minhum, akwai wanda iza marra ala jama'ati min al-usat, in ya wuce wajen jama'a masu saban Allah, fa sallama alaihim, ya ce musu assalamu alaikum, amanahu Allah min azabi, shikenan sun tsira gaba ɗayan su, ba wanda Allah zai musu azaba. Daga shi ne, ba daga su ba ne, kujeran nasa ne, ba nasu ba na a kujeran nasu ne. Eh, wa minhum, daga ciki, man iza nazar ilayka tas'adu, wanda in ya kalle ka kauka zama mai arzikin. Wai za nazarta ilaihi, in kai ma ka kalle shi tas'adu, kai ma ka zama mai arziki. Ka gani, shine sirrin nazara, ka kalle shi ka zama mai arziki, ya kalle ka ka zama mai arziki, duk shine. Wa minhum, daga cikinsu, man iza shahida laka annaka ra'aitahu, wanda ya ce na shaida na ganka, tas'adu, ka zama mai arziki. Wa minhum, akwai wanda suke man iza sallaita halfahu, in kai sallah bayansa, tas'adu, ka zirta, kamar irin su Abdullahi Sika, wanda mu a Kano yake, shine mai adiyatul mudi. Idan ka bi shi sallah, in ka zo da nama a baya, nama cefanin nama na gidanka, ranar ba zai dahu ba. Cefane in kai, in dai ka zo sallah da wannan cefanen ka bi shi sallah, to abincin gidanka ranar ba zai dahu ba. Wa minhum, daga cikinsu, man iza akala da maka tas'adu, in ya ci abincinka ka zitu. Wa minhum, akwai wanda man iza sharibta min ma'ihi, in ka sha sauran ruwan da ya sha, tas'adu, ka zirta. Wa minhum, akwai daga ciki, man iza akalta damahu, in ka ci sauran abincinsa, tas'adu, ka rabauta. Wa minhum, daga cikinsu, man iza nakaha minka, in ya auri yarka, tas'adu, ka zirtu. Wa minhum, akwai wani daga cikinsu, man iza nakata minhu, wanda ka yi aure daga gidansa ma, tas'adu, ka rabauta. Wa minhum, daga cikinsu, man iza hababtahu, in ka so shi, tas'adu, ka rabauta. Wa minhum, daga cikinsu, man iza samita ismuhu, in ka ji sunansa kawai, tas'adu, ka rabauta. Kaman Abu Ya Aza. Abu Ya Aza shine sirru sakadi, sunansa ɓoye Abu Yaza. Sanin wannan sunan yana daga ciki.
Allah shi ma shi ne kamar ɗauki
Ɗaifuru Isa, I'm sorry, Abu Ɗaifuru Isa, eh, Abu Yaza. Wa minhum, daga cikinsu, mai za a sartu tasadu, in kuka yi zamani ɗaya ka tsira, zamani ɗaya ka tsira.
Wa minhum, daga cikinsu, mai za a hasta zikirahu, wanda ka ambaci sunan shi, tasadu, ka tsira. Wa minhum, akwai daga cikinsu, mai za hadamtuhu, in ka masa hidima, tasadu, ka rabota. Wa minhum, daga cikinsu, mai za da'auta lahu, idan kai masa addu'a, tasadu. Kaga Shehu Tijjani ya yi maka wannan roƙon. Idan ka ce Allah ya saka wa Shehu Tijjani kawai, ya ce Allah ya gafarta wa iyayenka hawa biyar, kakanninka hawa biyar, Allah ya musu rahama, daga kanka kuma zuwa hararan da Allah zai yanke Annabi Isa ya bayyano ya a tada kiyama, Allah ya musu rahama. In kai masa addu'a ya roƙi Allah, Allah ya maka haka. Wa minhum mai, to wannan ba tausayin al'umma ba ne? Wannan fa duk shi yasa aka yi ƙoƙari aka toshe ba a san waliyi ba don a ji daɗin iskanci. Wannan kuma babi ne a buɗe a ɓangare ɗaya wanda aka buɗe daga cikin ministiri guda ɗaya wanda kowane gwamnatin ƙasa tana da shi. To gwamnatin Annabi ne ba ta da shi? Kowane gwamnatin ƙasa tana da irin wannan ministocin wanda Allah za a yi maka irin wannan. Na Annabi Muhammadu ne aka dangare. Haba, haba. Wa minhum man iza da'a laka, akwai wanda in shi ya maka addu'a tas'adu, ka azurta. Wa minhum man iza shafa'a fika, wanda ya nemi cetonka, tas'adu, Allah ka yi wawa ne. Wa minhum man yas'alullaha an yukabbira jissatuhu fin nari, daga cikin su akwai wanda yake roƙon Allah irin roƙon Sayyidina Abubakar, an yukabbira jissatuhu, ya ce Allah ka girmama ni, Allah ka girmama ni, ni kaɗai in shiga wutan tsarewa al'umman Annabi Muhammadu. Eh, Allah za ka iya. Eh, li'ajalin la tuhaffiful wa'ida min Allah, kar la tuhaffiful wa'ida min Allah ta'ala bi misliha, ba walakantar da narko na wajen Allah bi misliha, fa yahmiluna an alafi min al-usati, zai ɗauke wa alafu masu sabo min harƙin bin nari, Allah ya ƙona shi dan su Allah ya ba su. Wa minhum ma aqama Allah, daga ciki akwai wanda Allah ya tsaye da su fi qada'i hawaijin nasi, su Allah ya yi su ne kawai dan biyan bukatan al'umma. Allahumma ja'alna minhum. Fa yaqdi lahum hawaijahum, in sun zo kawai a ba su, a ba su aikin kenan, sai dai ka gaji, amma sai dai bayarwa, duk wanda ya zo a bashi, a bashi, a bashi. Wannan yana daga cikin irin kujeran da aka sa. Na faɗi ɗarfin shauma wannan, ya rabbi, Gibrima yana ciyar da mutane 100,000 kowane shekara, ba sa neman komai, duk abin da suke so shi yake musu. 100,000. Ban san zuwa ko ya ƙara ko baya ba. Wannan iyakan wannan an aka tsare a irin zamaninsa, to mu san jinnu da sauransu ba da dawabu, domin su ma suna ciki. Sannan a irin wannan na Maiduguri, Almiskin, shekara 57, 24 hours ba ka isa ka je gidansa ba abinci ba. Shekara 57 ba a taɓa sauke tukunya na abinci a gidan ba, ma'aikata ne kawai. 57.
Ba mu san ko an ƙara ko ba ƙara ba. Sannan a cikin tsarin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ubanmu gaba ɗaya, ya ɗauki nauyin al'ummomi da ba a san adadinsu ba, to wanda shi yake ciyarwa. Ana nan bayan wafatin Shehu Ibrahim, Shehu Abdullahi ba shi ya fara zama halifan, sai dai Aliyu Sisi shine ya zama halifan Shehu Ibrahim tukuna, saboda a riƙe ma Shehu Abdullahi ya matso. Da ya matso, kafin ya matso, sai Shehu Abdullahi, Shehu Aliyu Sisi sai ya ga gidaje daban-daban 313, wanda 'ya'yan gidan da komi da komi abin da ke cikin gidan shehi ke musu komi, har school fees ɗinsu. Gidaje 313, amma shi kansa sakataren Shehu Ibrahim ɗin shine Aliyu Sisi bai san ana yin wannan ba. Sai da ya mutu, sai da Shehu Ibrahim ya koma ga Allah tukunna aka zo mar da wannan list ɗin gidajen wajensa. Da ya gani sai ya ce, to ni ma ban san wannan ba, wanda na sani kuma ba za mu iya ba. Saboda haka Abdullahi, mu yi abin da za mu iya. Eh, mu yi abin da za mu iya. Ya ce wannan shi ma bai sani ba, balle shi ne kuma sakatare duk wani abu. Kudin cefanen Shehu Ibrahim ta hannunsa ne. Kudin cefane na Shehu Ibrahim ta hannunsa ne, amma bai sani. Ya ce to wanda ma na sanin ba za mu iya ba, saboda haka mu yi abin da za mu iya ko mu ja mu shiru. Wannan suma rasulum ila manishtahara bisalahi, sannan a tura su zuwa wajen wa'inda suka yi shuhura da gyara fi biladin cikin garurukansu, liya qadu hajatuhum, a biya musu buƙata zahiran, wa yastur bi zalika nafsahu, kuma in aka biya musu buƙata za a tada waɗansu ne a tura su su je su yi aikin, kuma ba za a faɗa ba. Ba za a faɗa ba. Wanda cefanen gidan Shehu Tijjani lokacin da ya rasu, a kowane rana da na riƙe, amma kowane rana, ba ranar sallah ko ranar maulidi ko wani abu mausim, a kowace rana yana kashe kuɗin cefane na gidansa saboda baƙi wajen 100,000 da wani abu ne a wancan lokacin. Wallahi. A kowace rana fa, a kowace rana. To wannan in mutum bai gane Allah ne yake aikinsa a jikin bayinsa ba, me za ka fahimta? Idan na tafi Madinatu Kaulaha, sai da Aliyu Sirmbai da Burafal da Madu Sise, duk wani mashiga na garin in aka je akwai abubuwan da za a yi, za a yanka shanu. Kai, wayannan bayan Allah hadimai ne, bayan Allah ne kawai. Eh, Kuma ba wanda zai san me aka yi ba a cikin garin zaje a yi aikin ba. A hudud za a je a yi aikin. Ma'aikata ne sai a ce wannan ka je waje kaza, an ware masa kaman miliyan 20 ya je ya isar. Kuma amini ne ya dawo inda sauran kuɗin ya faɗi ga sauran, ga sauran da yi saura. Amma aikin kawai na Allah ne. Wannan a ce an ware masa miliyan kaza ga hudud waje kaza, aje a ce da bayin Allah a yi kaza. Aba, mutane sun an jahilce bayin Allah. Wa yastatiru ya ɓuya bi zalika nafsu wa yukabiru gairahu, sai ya nuna wani ne yake aikin. Eh, kun ba yadda za a yi kai wanda kake ganin shi yake aikin kuma ba shi ba ne, an girmama shi ne. Eh, shi zai nuna duk aikin za nuna a hannunsa ne kyauta. Amma a ce wannan ba su ne na Allah ba, to waye na Allah? Ha. Mimma la sirra lahu wala burhan. Duk wanda ba shi da wani sirri, ba shi da dalili, ba za ba shi ba. Suma yasalullah an yahmihi min da'awa, kuma a roƙi Allah, Allah ya kiyaye su ga barin da'awa. Za mu tsaya nan kawai, don na ga karatun yana da yawa. Shikenan. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya soyantar da mu manzo Allah, Allah ya soyantar da mu bayansa, albarkan sai na Rasulullah.
Wasu ce ba wanda ya wani.
Allah ke yi. Ai karo ake yi ai. Shi yasa in suka yin abun tausayi sai ka ga an faɗi. Ana faɗuwa ƙwarai don mutum ya yi abin da ya yi, ana nan ana nan sai ƙare ta kansa kuma. Karatun ya zo gurin. Karatun ya zo gurin. Ba kuma yadda za yi. Sai kowa ga yanzu da na ɗauki abin kaza ne, yanzu kuma na dawo. Haka. Allah ya kiyaye. Allah ya ƙara mana son maza Allah. Masu ma imani kenan wanda sun suka ga gaskiyan suna dawowa. Wasu ai cakirewa suke ce kawai sun yadda gara su yi mutuwan kasko. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر من دار الذي صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن أو مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Mai saka da.